Ga fili.
Ga mai doki.
Ga mai doki. Yau muna kashi na 38.
28. 38.
Saboda haka shirin nan, idan ba ku manta ba, shiri ne ƙwara 100 da muka ce waɗannan littattafai a bincika ciki akwai abin da ya saba ma Alƙur'ani, akwai abin da ba fassara Ƙur'ani yake ba. Sai suka ce a tafau, duk abin da aka gani ciki abu ne da yake fassara ayoyin Alƙur'ani. Sai muka ce to bari mu kawo shiri guda 100, kowane hadisi sai mun gwada muku ayar da ya ƙaryata. Ku kuma tunda kun ce yana fassara Ƙur'ani, to ku ɗauko ayar da ya fassara.
Gaskiya ne.
Yau abin da kuke fassara Ƙur'anin ma shi za mu ɗauko. Za mu shiga tafsiri, saboda za su ɗauko magana su ce to ga wannan hadisin shi ya fassara wannan ayar, ko su ce wannan sababin nuzul shi ya fassara wannan aya. Wai in zaka fassara Ƙur'ani sai ka bi ra'ayin waɗannan mutanen. Farko, je ka tafsirin, ka je tafsirin Ɗabari da na Ƙurɗabi da Ibnu Kasir, duka sun kawo wannan magana, har tafsirin Bagawi ya kawo magana. Na farko, ayan nan da ke cikin Suratul Hijiri, sura ta 24, wato a Suratul Hijiri, Suratul Hijiri aya ta 24, ya ce walaƙad alimna almustaqdimina.
ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين.
Wai abin da suka ce daga cikin mutanen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan an zo masallaci za a yi sallah, akwai waɗanda suke tahowa su tsaya sahun baya, su ƙi zuwa sahun gaba, wai saboda mata a baya suke lokacin suke layawa, in sun yi ruku'u sai su riƙa leƙa matan mutane. Masallacin manzon Allah fa, masallacin manzon Allah fa, al'ummar da ke tare da Annabi Muhammad, kuma ba a ce munafukai ba ne. Wai shine wai dalilin sabka wannan ayar. Wai in manzon Allah ya zo ana sallah, jama'ar da suke tahowa a zo a yi sallah tare da su, to wai akwai waɗanda sai su ƙi zowa sahun gaba saboda mata can baya suke. Wai idan sun zo sun yi ruku'un nan sai su riƙa leƙa mata. Wai shine sai Allah ya sabka musu da ayan nan, wai ya ce walaqad alimna almustaqdimina minkum, mun san waɗanda suke zuwa sahun gaba, walaqad alimna almustaakhirin, mun san waɗanda suke tsayawa baya kuma dan su yi kallon mata. Wai shine dalilin sabka ayar. Ayar fa kwata kwata ba wannan magana ta yi ba.
Ƙwarai ko.
Bari mu bi magana sannan kuma mu fassara ayar yadda Allah ya yi magana.
Gaskiya ne.
Suratul Hijr aya ta 24, da Allah ya ce walaqad alimna almustaqdimina minkum walaqad alimna almustaakhirin, sai aka ce to a sababin nuzul sai aka ce kana unasun yasta'khiruna fi sufufi min ajalin nisa'i. Wai kana unasun, akwai wasu daga cikin mutane waɗanda suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yasta'khiruna fi sufufi, suna yin jinkiri a cikin sahun sallah, min ajalin nisa'i, saboda su riƙa leƙa mata baya. To mu kuma don Allah me Allah ya gaya mana? Mutanen da ke tare da manzon Allah wanda ba a ce kuma munafukai ba ne, su ne za su yi wannan?
Gaskiya ne.
To jawo aya mai mata fassarar yadda Allah ya faɗe ta.
Na'am.
Ya ce
ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين.
Allah ce wala qad haqiqa alimna almustaqdimina minkum, mun san waɗanda suka gabata daga cikin ku, wala qad alimna almustaakhirin, kuma mun san waɗanda suka yi jinkiri. Tana da ma'anoni guda biyu.
Na'am.
Wato tun daga zamanin Annabi Adam Allah ce mun san waɗanda suka mutu, kuma daga nan har zuwa tashin alkiyama Allah ce mun san waɗanda kuma za su zo.
Gaskiya ne.
Shine wala qad alimna almustaqdimina minkum. Ku mutanen duniya, ana magana da mutanen duniya duka. Allah ce mun san waɗanda suka gabata daga cikin ku, kenan waɗanda tun daga Annabi Adam har zuwa lokacin da kake kai yanzu. Allah ce wala qad alimna almustaakhirin, kuma mun san waɗanda suka yi jinkiri ba su zo duniyar ba.
Kuma ga aya gaba ma.
Ga ayar gaba ɗaya daga cikin Alaramma, cikin magana bayan ayar da zamu ja gaba. Ai wato ma'ana ta biyu shine duk inda al'umma suke tare, Allah ce cikin taron waɗannan mutanen mun san wanda zai riga mutuwa, mun san wanda zai yi jinkiri. Yanzu ba ga mu mun taru wajen karatun nan ba, ga al'umma nan Birjit, maza da mata ko? To a wannan taron namu akwai wanda shine ƙarshen mutuwa, wanda sai kowa ya mutu ya bashi.
Ƙwarai ko.
Akwai kuma yanzu muna tare nan akwai wanda shine farkon da za a fara rasawa.
Wannan gaskiya ne.
Ko ba haka bane?
Haka yake.
Duk inda kaga al'umma tare, to a wurin akwai wanda shine farkon da zai rasu, akwai wanda kuma shine na ƙarshe daga ciki.
Gaskiya ne.
To ana magana da duk inda al'umma suke da kuma tun daga farkon zamanin Annabi Adam din har zuwa tashin alkiyama. Allah ya san waɗanda suka yi jinkiri, ya san kuma waɗanda sun riga sun zo har sun tafi.
Ina fata an gane karatun.
Gaskiya ne.
Sai Allah ya ƙara bayani a aya gaba, ya ce inna rabbaka
وإن ربك هو يحشرهم.
إنه حكيم
إنه حكيم عليم.
To da ya ce wa laqad alimna almustaqdimina minkum wa laqad alimna almustaakhirin, sai ya ce wa inna rabbaka, wa ce inna rabbaka huwa yahshuruhum. Shi Allah shi zai tara su gabaki ɗaya tun daga na farkon har na ƙarshe. Innahu hakimun alim. Kenan yanzu tun da Allah mai girma ɗaukaka ya kawo wannan bayanin, dan Allah a ciki akwai mata cikin wannan ayar? To ya kai aka saka mata?
Wallahi.
Akwai tsayawa sahun baya ciki? Akwai kalmar sahu ma a ciki? To yanzu ya za ku riƙa mai Qur'ani wannan sharrin? Allah ya sabkar da abin shi tsaftatacce, ya tsarkake na tare da manzon Allah, sannan kuma ku riƙa ɗauko kazamta kuna ma liƙawa jikin aya, ku ce ba za mu bambare ta ba. Yanzu misali, sai aka za maka wannan ayar, sai ka zo kai mu mutane wa'azi, ka fasara, aka ga Qur'ani ne aka jama, amma ciki kai magana kace zamanin manzon Allah wasu suna tsayawa sahun baya don su leƙa mata. Yanzu wanda bai san fa bambancin ayar ba, bai san ƙara bayanin kai ba, gaba zai iya ce a Qur'ani akwai wannan magana.
Ƙwarai ku.
Kuma wanda ba musulmi ba, sai ya ji ana wa'azi an ja aya an faɗi wannan magana, sai ya ce a Ƙur'anin ku akwai inda mutanen manzon Allah suke leƙa mata ta baya a sahun sallah.
Ƙwarai ku.
In ya gaya maka haka, ya za ka yi?
Dole ne.
To ita wannan ƙarya dole mu cire ta.
Ƙwarai ku.
Kuma ni sun jawo ma sai na yi aikin tantance Bukhari da Muslim ɗin nan. Za mu yi mai zaman kanshi, mu tace duk wani abu ma da ka sani ga baki ɗaya, a tsaftace shi, a birkice duk wani abu, a kakkaɓe.
Gaskiya ne.
Sauran da ya rage, in manzalan ne ya faɗa, to shikenan, kowa je aiki, dama bai ta Qur'ani ba. Ba shikenan ba?
Ƙwarai ku.
Amma dai a ga ƙazanta yanzu bayan sun yi a can gefe fa, kai ya zama akwai irin wanda ba su yadda da irin wannan ƙarerayin ba, to sai aka zo jikin Qur'anin ma ake saka ƙarya. Yanzu kaga wannan goya ta aka yi da ayar Qur'ani, sai ka kai ƙwararre zaka ware ka ce to ai wannan magana babu ita, ga yadda ayar take.
Ƙwarai ku. Kuma ba abin da zai ƙara.
Ba abin da zai. Yanzu wannan abun me ya taimaki mutane da shi?
Wallahi.
Ka ce cikin mutane yanzu, saurara ka je, dan Allah, ko mahaifinka ne sai aka ce babanku in an je masallaci yana kin zowa da wuri ya tsaya dan ya riƙa leƙa mata, dan Allah ya bashi akai?
Ya ba suka shi aka.
To kai yanzu tunda wannan abu ba za ka yi da a gaya ma babanka ba, ya aka kuma yanzu ka ce manzon Allah cikin mutanen shi akwai waɗanda ke wannan, kuma a rubuce ba a ce ma munafiki ba? To irin wannan abun sai mun zaro guda 100. Yau ne muka yi na 30 Da takwas.
Da takwas.
Duk wata ƙazanta za mu zaro ta, mu ware ta daga cikin addinin Musulunci, don kada ma waɗanda ba musulmi ba su riƙa tsammanin wannan magana a cikin addinin mu take. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Da haka idan aka tsaftace duk wani abu da ya zama ƙazanta ne, in kaga kana buƙatar shi, to je ka ɗauko ka yaɓa, mun dai ware ma shi. Ina fata an gane.
Haka yake.
Muna fata Allah shi taimake mu.
Amin.
Allah ya ƙara mana nasara.
Amin.